Kafin ka tafi kai magidanci, ka leƙa store ɗinka ga saura tiya nawa, ko buhunka saura tiya, saura budget, saura ya kai cikakken buhu ne ko ya rage saura a buga, sannan ka samu da ka zaɓa. Kuma ka leƙa tankin motarka ko tankin mashin ɗinka ka gani nawa ka sayi litar mai, domin ka zaɓi wanda in an koma ya je ya kafa doka ko kuma ya ba da goyon baya an yi abin da bai dace ba, zai za ka shekara 4 kana cikin wannan azaba. Ba sai ka gaya wa mutumin Najeriya ba yanzu zai zo ya zaɓi, especially wannan jam'iyyar ta mutum mai albarka, jam'iyyar da ta yi adali, jam'iyya wadda ba ta raba mutum da matar shi ba, jam'iyya wadda ba ta raba mutum da motar shi ba, jam'iyya wadda ba ta raba mutum mai mashin da mashin shi ba, jam'iyyar ba ta raba mutum mai hawan keke kuma ya dawo ƙasa ba. Jama'ar Mashi da Dutse, kamar yadda mai tambaya ya tambaya, sunana Aminu Ɗahiru, kuma ni asalin mutumin garin Kayawa ne, ƙaramar hukumar Dutse, wanda muke haɗakai ta wakilci ko ce shugabanci wanda ya Mashi da Dutse, wanda tsohuwar Mashi ta haifi Mashi, Mashi ta haifi Dutse. So wannan shi ne a taƙaice, kuma mun taka rawa, mun ba da gudunmawoyi da dama wajen ta ci gaban ƙananan hukumomin guda biyu ta Dutse, wadda ita ce asalin local government ɗina. To, alal haƙiƙa duk ɗan adam yana da nashi abin da yake da sha'awa ko kuma yake da bege bisa shi. To, tun bayan mallakar hankali, na mallaki hankali na, ni mutum ne mai sha'awar taimakon al'umma. Yanayin aiki ma da karatuttuka da na yi na al'umma ne. Wannan ya jawo mun na da ra'ayi mun shiga harkokin siyasa, amma ba mu taɓa takara ba, amma mun taimaka wasu sun hau sun iya nasu abin da ya kamata su yi. Akwai 'yan kurakurai wanda muke gani wanda mun kuma lokaci ya yi waɗanda mu mutane suka matsa, don suka matsa a zuwa takarar nan, suna ganin kila in muka takarar nan abubuwan da wasu suka yi na kurakurai za mu gyara, wanda abubuwan da wasu suka yi kuma na daidai za mu linka mu yi fiye da waɗanda suke. Duba da yanayin da muke ciki yanzu, wani yanayi ne na shugabanci yana taɓarɓarewa. Muna ganin bai kamata mu samu abin ido ba, muna da haƙƙi na al'umma wanda ya kamata idan kana iya ba da goyon baya, idan mutane suka zo suka ce baka ba da goyon baya, to kai iyakan yinka. Addu'a mu a nan shi ne Allah shi kama mana kuma ya shige mana gaba, ya ba mu nasara kan dukkan al'amuran da muka saba.